Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Za a buɗe bodar ƙasar Benin da kuma ta ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Benin, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin a kan maganar buɗe bodar da za a yi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tufa labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji maganganu a dangane da batun buɗe bodar da aka bayyana za a yi ta ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka labaran sun ƙunshi 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka idan ka kasance ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin zai maka matuƙar amfani a dangane da batun buɗe bodar. Domin a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna da burin a buɗe musu bodar ƙasarsu domin a ringa shigo da kayan abinci. Haka zalika mazauna ƙasar Benin su ma da yawa suna da burin a buɗe musu boda. To a halin yanzu dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Tun dai a farkon watan Agustan da ya gabata ne ƙasar Benin ta fara da aiko da nata jakada Gildas Habib Biyo a Gonkan a jamhuriyar Nijar, wanda tuni mika takardar aikin sa ga ministan harkokin wajen Nijar. Kuma a yanzu wasu majiyoyi masu ƙarfi daga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun tabbatar da cewa Nijar ta aika wa mahukuntan jamhuriyar Benin da sunan sabon jakadan da suke shirin aikawa a Kwatano, kuma tuni hukumomin Kwatanun suka amince da shi, wanda nan ba da jimawa ba zai tare a ƙasar ta Benin domin fara aiki. Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar, ya ce ko da shike matakin abin ayaba ne, amma akwai buƙatar tabbatar da tsaro kafin buɗe iyakar da ta da ƙasashen guda biyu.
Sabani da ke tsakaninmu, to dole ne kuma bayan shekara guda mu fara ganin hanyoyi da za a bi a samu sulhu. Amma duk da wannan za mu ƙara sa ido bisa kan bodan mu tsakanin mu da Benin na ganin cewa babu wanda zai biyo ta hanyar nan a zuwa kawo mana hari. Kuma muna goyon bayan CNSP 100% na ganin cewa bodar nan za a buɗe ta lokacin da an ka samu tabbas cewa babu wanda zai biyo ta Benin ya kawo mana hari.
A share ɗaya kuma, aikin lodin ɗanyen man Nijar daga tashar ruwan Seman Kwatano zuwa kasuwar duniya wanda ya tsaya a wasu lokuta, a yanzu aikin ya koma ga dangadan, har ma jirgin ruwan dakon mai na huɗu ya kammala lodin man nasa. Kuma Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kayan ƙetare, ya bayyana fatan matakin ci gaban diflomasiyyar zai kai ga buɗe iyakar ƙasashen guda biyu a cikin sauri.
Lallai wannan hulɗa ta diplomasiya da aka samu tsakanin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar da Benin abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗin wannan, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya gwada mana cewar ta dalilin wannan hulɗa an kai ga buɗe mana boda.
Don saboda 'yan kasuwa su shiga da kayan su, su fito da kayan su kamar yadda an saba. In kana kawo kaya su uku ko su huɗu ga shekara, za ka linka kawo kayayyaki, shi ba gwamnati kuɗin shiga za su ninku.
Shi ma dai Malamin Manuri, shugaban ƙungiyar ADDC Wadata da ke yaƙi tsadar rayuwa a Nijar, ya bayyana cewa buɗe bodar da ta haɗa ƙasashen guda biyu za a samu raguwar tsadar kayan masarufi da ake fama da ita yanzu haka a ƙasar Nijar.
Tunda abubuwa sun fara zawa da sauƙi a hankali a hankali, sai mu ce alhamdulillah. Shi dai an san suhuri in dai zai zo da Kwatano akwai sauƙi, kuma mun tabbatar idan lalle an koma hulɗa, kaya za su zo da sauƙi, musamman ma ta wajen lokacin da ake ɗaukar zawa nan, kuma wajen farashi da ɗaukowa kaya daga Kwatano zawa nan wuri. To muke tsammanin sauƙin da za a samu zai sa a samu sauƙi wajen farashi cikin kasuwanni na kayayyaki wanda dai za su zo daga wannan tasha.
Yanzu dai hankalin jama'a ya karkata zuwa ga hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, wanda ake jira a ga ranar za su aika da sabon jakadan ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Benin, wanda hakan zai tabbatar da maido da hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen guda biyu wacce ta tsinke tun bayan juyin mulki.
Matakin da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗauka na hana fitar da kayan abinci da manomar ƙasar ke samarwa zuwa ƙasashen waje, ciki da tarayyar Najeriya, na samun ra'ayoyi mabambanta a tsakanin manoma. Hasali ma dai dokar ta ce za a ɗaure duk wani manomi da ya fitar da amfanin nomansa zuwa wata ƙasa da bata cikin rukunin IOS tare da ƙwace cimakar daga hannunsa. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar ta Nijar, wakilinmu Larwan Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Hakikan wannan mataki na haramta fitar da cimakar zuwa waje in banda ƙasashen IAS bai cire ma kowace ƙasa tagiya ba, duk irin alakarta da ƙasar ta Janar Tchiani. Matakin ladabtarwar da hukumomin suka ɗauka akan duk manomin da aka samu da hannu a ƙoƙarin fitar da cimakar zai ɗanɗana kudarsa. To ko yaya ƙananan manoma suka ji da matakin?
In hali ya kasance za a hana wuta da shi, ya kasance to ta huɗu kuɗi ku saya mun kaya kana wuta da shi. Dan an ce za a ci wake nan a hana hudda shi Najeriya, sai kaga an sai da tiya dala 30.
To kuma abubuwan da ake shigowa da su ɗin nan, babu wani abu da yawan da aka ɗauki matakin ya zo ma talaka da sauƙi. Tun mutum lokacin da aka karya kadarar shi, kuma shi abin da yake sai na bukatu yana nan a kuɗin shi na da, ba daidai ba ne ba.
A yayin da ƙananan manoma suka bayyana fargabansu game da tasirin matakin kan makomar cin ribar albarkar nomansu kamar a shekarun baya. Ga Alhaji Lawan na birni, ɗaya daga cikin matsakaitan manoma.
Mun yi farin ciki da aka sa AIS, muna son tallafi. Ajiye mu tarakta ko ta kwamin da za su mu aiki.
A jika da wannan matakin hana fitar da cimakar zuwa waje, tuni wasu alƙaluma daga 'yan kataran cimaka musamman na wake. Ta bakin Alhaji Inusa Saddi da ke fitar da cimaka zuwa Najeriya da ke zaman uwa maba da mama a Afirka, duk da sun yi marhabin da shirin na Cani, akwai matsala.
In an hana hudda hatsi, an hana hudda shinkafa, alheri ne 100%. In an hana kuma hudda wake da shi da gyada da riɗi, an kasara tattalin arzikin ƙasa kan shi ne ke gani. Amma wake a nan Nijar kashi 3% ba ma amfani da shi, kashi 97 yana huta ne da shi da gyada. Kenan in gwamnati ta hana hudda wake, za a nan ƙasar shi kan shi talakan, saboda waken yake saidawa yake ma 'ya'yan shi armi. Idan aka hana hudda wake, in dai ba ko gwamnati za ta hudo kuɗi ta saya ba irin na lokacin Tanja, kaga zai shiga sai da hatsin shi da dawa shi na ma, kaga wata ɓanna ce. Wake wancan satin shi ka ba 20 yake da aka yi sanarwa ba a hudda wake, jiya wake 160 ne an kama ba a saya.
To ko me Aishatu Abdu, sarkin noman Damagaram, za ta ce duk da gwamnatin ta yi alkawarin tallafa ma manoma?
Mu yanzu matsalar mu ta manoma, in dai ana sayan kayan gona da daraja, don ma za a hudda shi waje? Ai na ji an ce shugaban kasa zai sa sikeli. To har yanzu sikelin nan ba sa shi ba. Kuma gashi yanzu lokaci ne na huddo kayan gona. Yanzu kayan gona sun haɗi. In gwamnati tana tagaza mu, tunda ta hana mu, ba za mu yi ba kayan gonan nan a sai su da daraja. Amma in ba haka nan ba, mu matsala za mu samu.
Duk da ba tun yau ba ne manoman da ƙungiyoyin fararen hula ke kiran a ɗora sikeli don kauce ma faduwar farashin kayan gona a irin wannan lokaci. A cewar Amada Ado Dan Uwala, wakilin zauren 'yan kasuwa.
A gaggauce an sun tabbatar da ga inda za a kai sikeli. To abincin da aka kai ka aje shi a rumbu. Ƙungiyar IS mu ba su wake, su su ba mu dawa. Tunda matsalar mu guda da mu da su, ba za mu yaudari juna ba tare, ya hi mu je inda ba a san mu, tunda kan ajiye shi ne ake sai in ga lokacin da muka galaɗe ta kuma a mu hatsi mai shibra.
Shirin magabatan ƙasar dai na hana fitar da cimakar ya karɓi da kaso 50% ga manoma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari kanun labaran, haka zalika na san cewa ka ji maganganu a dangane da batun buɗe bodar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin da kuma wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Benin, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin, domin a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna murna a dangane da batun da suka ji na cewa ya kamata a buɗe bodar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Dama tun ba yanzu ba ka san cewa mai sauraro mutane da yawa suke fitowa su ta bayyana cewa ya kamata a buɗe bodar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ba don komai ba illa a ƙara samun ci gaba a kan na da a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Sakamakon al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin ne ya sa mutane da yawa suke fitowa su yi maganganu a kan hakan. Kuma ka san cewa mai sauraro idan ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole kana ƙaunar shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, domin kuwa yana da burin ganin cewa kowane talaka a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri, da kuma yadda yake ganin cewa ya ɗauki talakawa tamkar 'yan uwansa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ya kawo ci gaba. Haka zalika mai sauraro idan ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Benin, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan maganar buɗe bodar, kuma na san cewa kai ma za ka yi farin ciki matuƙa sosai a kan lamarin. To a yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin a halin yanzu. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.